Abin da kuma ya faru yanzu ya zama darasi, mun ɗauki karatu, kuma karatun gobe na 2027 abin da suka yi mana shi za mu rama. Sannan muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara miƙa godiyarmu ga shugaban mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, Sanata Barau Jibrin, da shi ne da alhakin jagorantar wannan zaɓe da Allah ya sa aka zo Kano aka yi, kuma Allah ya ba wa jam'iyyar APC nasara a Gari da Tsanyawa. Wannan ta nuna cewar Sanata Barau shi ne mai mutunci, shi ne wanda ya fi ƙarfin Kwankwaso a wannan tafiya da zamani ne, kuma Allah ya rantsuwa da zamani, to wannan lokacin kuma zamanin Sanata Barau ne.
Rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Sunana Kwamarar Mujahid Zaitawa, shugaban ƙungiyar matasan Arewa na Maja APC. Na zo wannan fili ne domin in miƙa godiya ta ga al'ummar ƙaramar hukumar Gari da kuma Tsanyawa sakamakon kishinsu da suka nuna wa jam'iyyar APC da halaccin da suka yi mata wajen hawa dokin naƙi a kan gwamnatin azzalumai, gwamnatin zalunci, gwamnatin 'yan ta'adda, gwamnatin 'yan daba, gwamnatin da ta haɗe kan 'yan sara suka take amfani da su da 'yan phone snatchers domin biyan buƙatar kanta, domin kar ta aikata abin da zai zama cewar ya zama abin kunya. Ta yi amfani da wa'annan damammaki ne domin ta tursasa mutane, ta firgita mutane, ta sa mutane tsoro, da duk wanda ya zai adawa da ita sai a tura a cutar da shi ko a tura a sare shi. Yau ta kai gashi nan Allah ya tona asiri. Sakamakon wannan zaɓe na raron da ya zo, sai gashi abin da muka yi shekara da shekaru muna yaƙa na harkar daba, harkar sara suka, harkar ƙwaya, harkar phone snatchers, yau gashi gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Kwankwasiya sun ɗebi 'yan sara suka da duk waɗannan ƙungiyoyi wanda suke na terrorism ne, sun yi ƙoƙar gindi da su, sun shiga ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da Gari da Tsanyawa domin su nuna wa al'umma cewar su suke akan gwamnati, kuma za su firgici da duk wanda ya ce baya kan manufarsu domin su iya biyan buƙata. To abin da suka kasa ganewa, abin da kuma ya faru yanzu ya zama darasi, mun ɗauki karatu, kuma karatun gobe na 2027 abin da suka yi mana shi za mu rama. Sannan muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara miƙa godiyarmu ga shugaban mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, Sanata Barau Jibrin, da shi ne da alhakin jagorantar wannan zaɓe da Allah ya sa aka zo Kano aka yi, kuma Allah ya ba wa jam'iyyar APC nasara a Gari da Tsanyawa. Wannan ta nuna cewar Sanata Barau shi ne mai mutunci, shi ne wanda ya fi ƙarfin Kwankwaso a wannan tafiya da zamani ne, kuma Allah ya rantsuwa da zamani, to wannan lokacin kuma zamanin Sanata Barau ne. Domin dalili na guda biyu shine, na farko dai ina son tabbatar da al'umma, Sanata Barau sai da ya gaya dukkanin mabiyansa da duk ɗan APC kada ya ɗau makami, kada ya je ya yi ta'addanci a wannan zaɓe da za a aikata. Kuma alhamdulillahi, mai kamar zuwa aka aika, dukkanin 'yan jam'iyyar APC sun yi biyayya ga wannan umarni na Sanata Barau Jibrin. Sannan kuma akwai dalili na biyu akan shi jagora, ko in ce Madugu na Kwankwasiya. Kai Madugu, lokaci ne ai zamanin baya tsari ne da Malam Aminu Kano ya ɗora Kano akan tarbiyya ta naƙi sannan da ci gaban talakawa. Aka zo Muhammad Abubakar Rimi, Allah ya gafarta masa, ya ƙara ɗora Kano akan ci gaba da kawo human development da kuma human empowerment da infrastructure. Allah ya kawo marigayi Sabo Bakin Zo, ya kawo Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ya kawo ka, ya kawo Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dukkanin wa'annan mutanen da suka ɗora Kano akan tarbiyya a tsarin zamantakewa na mulki da Allah ya ɗora su akai na demokuraɗiyya. Aka zo ga su ɗan masanin Kano, ga su marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, ga su marigayi Alhaji Ado Bayero, Ga kuma dattijan arziki wanda tun asalin NEPU da shi aka kafa, Alhaji Tanko Yakasai, dukkanin tarbiyya da suka ba jihar Kano da kakana Nasiru Sawaba, duk a ce ya zama a banza, sai kawai ka zo ka yi amfani da wata dama ka yi flashing na showcasing don ka ɗebi mutane yara ka kai su ƙasashen waje ba su wuce mutum 700 ba. Yau ga Sanata Barau ya ɗauki scholarship na 'ya'yan talakawan jihar Kano mutum 500,000. Yau Sanata Barau Jibrin ya ɗauki 'yan artificial intelligence ya fitar da su ƙasashen waje mutum 71. Sanata Barau Jibrin ya gina university a Kabo domin 'ya'yan talakawa sama da mutum 25,000 yanzu suka fara karatu. Sanata Barau Jibrin ka cire sunan ɗan masanin Kano daga makarantar Northwest University, ya dawo ya gaya wa shugaban ƙasa Northwest Development, Northwest yanzu an FCE an maida ta sunan ɗan masani, ta koma university. To ina da albishir, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, tun da Barau Jibrin ya sa aka ba wa minista na ayyuka na gidaje Ata Yusuf Ata, yau gashi albishir ɗin da Allah ya sa Barau Jibrin ya nemo duk local government ɗin da take jihar Kano za a gina mata gidaje ɗari ɗari. Kai ba jihar Kano ba, duk Northwest, kai ba Northwest ba, duk local government ɗin Najeriya za a gina gidaje guda ɗari ɗari domin a samu access da talakawa. Kaga amfanin wannan kujera ya mana rana. Sannan Ataya akwai ya kawo ga ayyuka na gidaje guda 500, yanzu ga sunan ana yin su a garin Lambu a Dawakin Tofa local government. Sannan ina so in ƙara amfani da wannan dama in ƙara sanar da al'ummar jihar Kano kusan irin ci gaban da Sanata Barau Jibrin zai kawo a Northwest Development Commission, wacce take da kuɗi naira na goga naira sama da biliyan 583. Ba ƙaramin ci gaban ba ne ba a cikin jihar Kano. Sannan kar ku manta, after Sanata Barau Jibrin, duk 'yan majalisun da suke tarayya da na Kwankwasiya da na APC gaba ɗaya, Allah ya sa Sanata Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sa musu ayyukan naira biliyan 1 domin a jika hanta da zukata na talaka jihar Kano. Amma abin kunya, abin takaici, gwamnatin Kwankwasiya da ku ne ba kuke da bakin magana da Asiwaju ya ba ku tirela 200 na takin zamani ku raba talakawa, aka yi harzi. Yau ba ku raba takin nan ba, sai da mai kukan kura na kai ku EFCC, na kai ku ICPC. Allah ya tona asirin ku. Daga ƙarshe kuka ji kunya, kuka yi borin kunya. Hatta abincin da za a ba talakawa da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bayar, sai da aka samu chief of staff ana zargin siyasa ce. To yanzu wace irin gwamnati ce wacce gwamna zai fito ya ce bai da kowa ba, kowa barawo ne, kowa ba shi da amana a gwamnatin? Sai yanzu gashi abin kunya akan harkar ta'addanci, akan harkar ƙungurmin ɗan ta'addan ƙwaya ɗan yawo, aka samu kwamishina daga cikin gwamnatin ya zo ya zama magaranto, an ba da beli, ya ware ya bar ƙasar ya tafi Dubai. To bari in gaya muku, tsugune ba ta ƙare ba, domin wannan bincike da hukumar tsaro ta farin kaya ta yi na samun wannan tsohon kwamishina da dala 30,000 da ya karɓa cin hanci, mun ɗauki wannan ƙorafi na DSS mun miƙa shi gaban hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata da hukumar EFCC. Yanzu tana nan tana shirya bincikenta domin a gurfanar da shi a gaban kotu ya amsa abin da ya aikata, domin ita hukumar ba wasa take ba. Sannan kar ku manta da cewa wannan ungurmin ɗan ta'adda, mun miƙa ƙorafin mu a gaban Malam Brigadier General Buba Marwa. Yanzu haka a cikin sati 2 an kama masu fatauci da dillancin ƙwaya sama da mutum 240 a cikin ƙwaryar jihar Kano. Kuma mu ba za mu fasa wannan yaƙi ba, domin sanadiyar waɗannan mutane yau ga zahiri, yau ba abin kunya ba ne ga gwamnatin jihar Kano a ce a jihar Kano har da 'yan fashi an kama bindigogi bindigogi a wajen harkar zaɓe. Wannan abin takaici, wannan abin bakin ciki, na rantse da Allah ina kira ga al'ummar jihar Kano da masu ruwa da tsaki da sarakunanmu da ba a ganin martabar su, da 'yan kasuwanmu da ba a ganin martabar su, da malamanmu da ba a ganin martabar su. Dan Kwankwasiya in aka ce maka je ka gani, to wallahi shi ne. Ina so in tabbatar da al'umma wannan tsari idan Kano ta tafi akan wannan yanayi, ba sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole mu zo mu haɗa gwiwa domin mu ceto Kano daga wannan matsala, mu ɗora Sanata Barau Jibrin domin ya maye gurbin wancan aƙidoji da su Malam Aminu Kano, su Muhammadu Abubakar Rimi, su Musa Gwadabe, su Tanko Yakasai suka ɗora jihar Kano da su Nasi da Sawaba domin samun al'umma ingantacciya, al'ummar da za a yi alfahari da ita, ba irin al'ummar da yanzu ake nema duk a mutum 10 a ce mutum uku matasa suna shan ƙwaya. Yanzu na statistics na biro yana nema ya tabbatar da tsarin da muka zo da shi a baya na yaƙi da shaye-shaye, yanzu an koma da kaso 75 a cikin mu da muka bai da shi kaso 45. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ka manta me kuka yi a gama ne? Kuma ba
Gama an gama, an wuce wannan tarihi. Duk maganar zaɓe babu maganar ta'addanci, magana aka kawai.
A je a ci zaɓe. Kai Nura, ina so in gaya maka, lokaci ne yanzu da amfanin Sanata Barau Jibrin ya fi amfanin Kwankwaso a siyasar jihar Kano. Kuma ko ba komai, Allah ne ya rantsuwa da zamani, kuma zamanin Sanata Barau Jibrin ne. A nan ina amfani da wannan dama in ja hankalin dukkanin 'yan al'umma da magoya bayan jam'iyyar APC. Lokaci ne na haɗin kai.